Gashi sama da shekara 1000 a wannan ayar da saukata, amma gobe Allah ya ci, kuma gobe ne. Allah ya samu dace. Wannan ya nuna ya halatta namiji wa mata sallama, ya halatta kuma su amsa. Eh, sai dai ka kauda kai ka wuce abin ka kawai. Qala Anas radiyallahu anhu, kanat amatu, saboda saukin kan annabi zaka samu kuyanga, baiwa kenan, ta kuzu biyadihi, ta kan riƙe hannun annabi sallallahu alaihi wasallam, fatan daliku bihi haisu sha'at, ta ce manzon Allah zo ka raka ni, kuma ya je ya raka ta sallallahu alaihi wasallam, saboda sauƙin kanshi. Irin waɗannan hadisai shine Abdul Jabbaru ya riƙe, yake cewa wai ya za a ce manzon Allah mata tana riƙe shi? Uban kowa ne ya manzon Allah, shi uba ne na kowa. Shi yasa kun ga annabi Lutu ma haka ya gaya wa mutanensa, ha'ula'i banati hunna atharu lakum. Duk mutanen garin 'ya'yansa ne. To shi Abdul Jabbar bai san haka, shi ya ɗauka yadda wata ta taba hannunsa zai ji daɗi, haka manzon Allah yake jin daɗi. A shi uba ne ga kowa.